Menene ya kai ya rasar maka da hankalinka a cikin duniya? In mutum yana da hankali zai gane cewa menene akiban abin nan da yake so ya aikata. Akiban fa shine in ma bai ce shi kan kansa ya saka kansa cikin wahala mare iyaka ba, mafi ƙarancin abu shine ya saka iyalinsa, ya saka zuri'ansa, ya saka iyalinsa cikin zilla da mahana da wahala mare iyaka har abada. To wani mai hankali ne zai yi wannan? Wallahi duniya bata kai a haukace mata ba. Ɗaukakan duniya ba wani abu ba ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaukakan haƙiƙa shine ɗaukaka wajen Allah. Ka gode wa Allah, ka waiga baya, ka duba tarin ni'imomin da Allah ya yi maka. Mafi ƙarancinsu idan ka raina duka, to ka tuna Allah ya baka dama kana numfashi, wani yana nan yana sayan oxygen miliyoyi. Numfashin da zai shaƙa saya yake yi. Yana shirye idan miloniya ne ko biloniya ya bada duk abin da yake da shi don ya sami abin da kake da shi. Ya bada duka abin da ya mallaka. Mun san kissan sarki ko da wani bawan Allah da sarki ya kira shi ya mashi wa'azi. Ya ɗauki kofin ruwa zai sha, ce to dakatar da kofin. Ya ce shin idan Allah ya hana ka ruwan nan za ka iya bada duk mulkin ka don ka sha ruwa? Ya ce wallahi zan bada. Ya ce to in ka sha kuma Allah ya riƙe ruwan a cikinka ya makale maka a mara, za ka iya bada duk mulkinka don ka samu ka fitar da ruwan? Ya ce wallahi zai bayar. Ya ce to ya kake ɓata lokacinka, kuke kashe-kashe, kuke wahalar da rayuwanku akan ma la yusawi shurbatan wala bulatan. Kuma wallahi haƙiƙa ne, don Allah kar mutum ya bari duniya in ta zo ana zaune ƙalau. Mun gode wa Allah, ribar kafa ce. In ta zo lafiya ba tare da mun wahala ba, ba tare da mun rasa lafiyanmu ba, ba tare da mun rasa hankalinmu ba, balle imaninmu. Mun gode wa Allah, ƙarin ni'ima ne, amma bata cancanci ka rasar wa kanka hankali balle imani saboda ita. Allah ya kare. Amma munin abin, ƙazantar abin, da muna ganin shi cikin bandits a dazuzzuka, muna ganin cewa rashin ilimi, rashin karatu ne, ba su yi karatun addini ba ne, ba su imani bai shafi shigaf ɗin zukatansu ba ne, ba su gamu da malamai ba ne. To yanzu gashi a cikin birane, a cikin garuruwa, ana abin da wallahi wallahi gara na bandits ɗin ma, wallahi gara nasu da wanda zai kama yaro ƙarami ɗan shekara 5 ko 6 ya kashe, ya karɓi kuɗin fansa ya kashe yaron, ya daddatsa shi kamar ana datsa doya. Haba jama'a, haba jama'a. Kuma yana da ɗan da wai shi baya so ƙaya ta soke shi, yana da nashi ɗan da baya son ƙaya ta taɓa shi. Allah ya ganar da mu. So abin duniyan nan kar mu bari mu rasa hankalinmu saboda shi. Kar mu bari mu rasa hankalinmu saboda abin duniya, ballantana imaninmu. Kuma don Allah a ƙara fahimtar da jama'a, na fahimci ba wai a ja musu baki a fassara musu suke buƙata ba, a ƙara ilmantar da su rayuwa. Kuma in muka ce talauci ne, to duk mutumin da yake har yana da abin da zai ci, yana da wajen da zai zauna, yana da aikin da zai yi, ya ɗan sami albashi a wata, ba ya da uzurin talauci. Za ka samu duk abin da yake so ya yi ƙari ne, ƙila ma haramun ne ma. To ko ba haramun ba ne dai, watan ragabat ne, abin da a taksimul hajar ake ce ma ragabat ne. Ƙila mota yake so ya siya mai kyau, ƙila gida yake so ya canza da gidan haya ya gina na kansa misali, ko daga ɗaki ɗaya ya mallaki gida babba. Wani abu ne dai wanda ko da shi ko ba shi mutum zai rayu cikin sa'ada, ba sharaɗi ne na sa'adar rayuwa ba. Saboda haka bai halatta mutum ya faɗa mashi ko da shubuha ba, ai balle da haram, balle haram ɗin ya shafi jinin abriya. Wallahi kar mu bari duniya ta haukata mu. Kuma mu yi ƙoƙari mu gane da al'umma. Kuma daga cikin hakan, daga cikin abin da zai haifar da haka, mu daina bautan masu kuɗi jama'a. Mu daina kai masu kuɗi inda Allah bai kai su ba.